Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba. To bisa alkawari dai muna ta tafiya ne akan uban nan dai ko mahaifi. Yau sai muka ce za mu tashi akan wannan ƙawwamar da wasu suke ma ƙafafa a kanta. To ita mece ce wannan ƙawwamar? Malam zai yi mana bayani a kanta, kuma muna tare da Malam Abdulkadir Alahmad a halin yanzu.
Sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa, jiya shirinmu da ya gabata mun tsaya akan wata gaba da muka ce ƙawwama. Muka ce idan mutum yana so ya haɗa falaloli guda biyu, falala ta farko wacce Allah subhanahu wata'ala shi ne ya masa, sannan falala ta biyu kuma wacce yake nema yake aiki, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce i'malu, ku yi aiki, wa an laysa lil insani illa ma sa'a, ba abin da zaka samu sai abin da ka tsururuta. To Allah subhanahu wata'ala ya baka falala ka zama uba, ko ya baka falala ka yi aure, duk ka zama mahaifi. To ya za ka yi ka zama uba kuma? Wannan yana buƙatar aikinka bisa ni'imomin da Allah ya maka. Daga ciki muka ce ya baka hankali, quwwatut tamyiz, za ka iya bambance daidai da ba daidai ba. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ba da shawara, ya ce ana auren tunkahul mar'atu li arba'in, ana auren mace saboda abubuwa guda huɗu. Ya ce na ɗaya don kyanta ne, don dukiyarta ce, don nasabarta, ana aurenta kuma don addini. Ya ce fa alaika bi zatid din, shine gaba na farko da muka ce ka zaɓi ma'abociyar addini, ka zaɓa wa 'ya'yanka uwa ta gari, ka ba ka damu da yawan sai ka zaɓa wa kanka kyau. Idan ta zama kyakkyawa, 'yar asali, mai kuɗi, duk ziyada ce fil khair. Amma dai tushen abin da zaka lura da shi tarbiyya, tunda ba fashin faret zaka ba, tafiyar da nisa, duk abin da in ka zaɓe shi ka san gaba ba zai maka rana ba, ba kai hankali ba. An ce wasu 'yan uwanmu na ɗaya ɓangaren na Najeriya sun je aikin hajji suka ga ganda, da ita suka yi duk suka dinga zubar da ruwan Zamzam suna ebo ganda. Kuma kan su zo gida wata ta lalace ta riɓe. To wataran mu dinga sanin me muke buƙata ba me muke so ba. Mafi yawan lokaci Anty Lami, abin da muke so ba shine alherinmu ba, ba shine rananmu ba, ba shine muke buƙata ba. Abin da muke so na abin da muke buƙata daban, abin da muke so daban. Yanzu da yawa ne wani marubuci yake cewa wallahi wannan da'awar soyayya ta lalata gidaje da yawa, ta zuba mutane a cikin saboda son abu suke. Kin zo yanzu kina son yaro, ke wai ga ke mai soyayya, addini ya hana auren dole, ba shi da aikin yi, ba shi da tarbiyya, kawai ya iya zance. Zance kike buƙata?
In a sadan ma zancen take buƙata, in aka je gidan zance
To zance take buƙata, shikenan sai kiga wani ɗan uwa mai albarka da ya zo muka yi tattauna, ya iya zance, mu kan ya burge mu a zance, amma daga aure an fara samun matsala saboda zancen kaɗai ya iya. Komai idan muka tashi muna yin na gaske, sai mun tashi abin gaske ne muke yin sa na gangan. Komai in muka tashi muna na gaske, amma in mun tashi abin gaske kuma sai mu zo mu yi na gangan. To lokacin da ka tashi aure, ma'aiki dai da ake masa wahayi wa ma yantiqu anil hawa, shi ya zaɓan maka alaika bi zatid din. Mun ce zatid din ba wai malama ko ustaziya ko mai karatu ba, ma'abociyar addini mai kamanta koyarwar addini, mai tarbiyya. Karatu daban, lallai karatu yana cikin abubuwan da suke sa a yi tarbiyya, amma ba shi ne ma'aunin gwajin tarbiyya ba. Tunda in baka yanzu kana son ka sami 'ya'ya masu tarbiyya, Anty Lami, ka auri mace mara tarbiyya, mutum yana iya kyauta da abin da ba shi da shi?
Ina, ba zai yiwu ba.
Saboda haka muka ce gaɓar farko in kana so ka zama mahaifi shine ka kautar da ka san zuciyarka, ka kautar da buƙatunka, ka ɗan jingine suka ce to fa mu nan gurin Allah ya ji kan Dr. Ahmad ya ce gidan gaskiya za a. Menene komai fa ba ruɗu fa, tsaya da Allah. Me nake buƙata?
Ina buƙatar mace mai addinin da za ta gane yi min biyayya, ba ma ni take ba. Hidimar gida ba ni take ba, balantana wa'annan 'yan duniyan 'yan zamanin su zo su ruɗa ta. Shi kansa auren ba iya ribar duniya ce a gabanta ba, balantana ƙanƙanin tashin hankali ya sa ta ciwon kai, ya sa ta masifa, ya sa ta a damuwa. Duk damuwar da ta shiga ta san wallahi mata'un ƙalil, ɗan wani riba ne ɗan ƙanƙani, kwana biyu ne, daɗin yana can. Wani daga cikin sahabban Annabi ciwo ya mishi tsanani, majinyatansa suna kewaye da shi, sai suke cewa wa wailahu, ya tashin hankalinsa da taɓewarsa, ya wahala, ya suna tausaya masa. Da ya farfaɗo ya ji me suka faɗa, ya ce wa farhahu, ya farin ciki na da jin daɗi na. Ya ce gadan nalƙal ahibba, gobe yanzu na haɗu da masoya na gaskiya, Muhammadin wa hizba, Annabi Muhammadu, gobe yanzu na rasu mun haɗu da su a gidan aljanna, ruhin mu ya haɗu. Ya ce ba ni da dana sani. Ya ce ba wannan duniyar nake kallo. To shine in ka auri mai tarbiyya. Wata yarinya Allah ya ƙara wa rayuwarta albarka, ƙanwa take a wajenmu, tana nan a raye. Ta je gidansu tana kuka, mijinta ya sake ta. Aka ce zauna, ta tafi ta je ta zauna. Aka uwa ana taya ta, kin san matsala yanzu in mun zo dai kashe aure za mu ji matsalar yanzu iyayen mata suna ɗaya daga cikin causative agent masu kashe aure. In kika je kika gaya musu matsala ɗaya sai sun faɗi 10. In kika gaya musu matsalar mijinki ɗaya sai sun haɗo 10, kuma su ta lallashin ki, haƙuri zaki ba shi da mutunci. Shikenan kun kumbura mata zuciya, mutum ya zo da ciwo kun ce ƙwarai ku akwai ciwon nan, ai ba ma ka ga ciwo ba sai nan gaba. To yaushe zai warke? Ita ma uwa ta zo irin wannan zancen, rabu da shi ai zai zo biko ne kaza kaza. Ta yi shiru sai da aka kwan biyu aka ce zai zo ne, rabu da shi. Ta ce wane biko zai zo, wannan ai shine saki na uku. Ta ce ai yayi min guda biyu a baya ban zo ba, kar ku ƙarasa kashe min auren, na haƙura na yi zamana a gidan. Ta tafi Anti Lami sai da ta yi wani auren, yanzu mijin auren na biyu ya mutu, mijin ya dawo ya aure ta, yanzu yana nan kamar ya mata sujjada. Saboda sai da ya gama auren ya gane ga 'yar halal. Saki da aka faɗa an sake ta bata fita daga gidan mijinta ba, tana ɗakin mijin a nan ta yi zaman jira har ya dawo da ita. To wannan ita ce irin matar da addinin ya ce ka aura, wacce abin da kuka yi a ɗakinku na falo ba zai sani ba, komai munin abin, saboda ba wannan duniyar take kallo ba. Wannan ɓacin ran da kai mata ita ganowa take yana ɗaka darajarta ne a gun Allah. Ya za ta ci gaba ku gina rayuwa shine damuwarta. To shi ya saka addini ya ce ka auri wannan mai fahimtar addini, wacce ta san rayuwar nan ta duniya gidan gwaji ne, ba gidan jin daɗin ba ne. Ba wacce za ka zo ku yi faɗa akan baka ɗaukan mata 'yar aiki ba. Saboda haka in kana son ka zama mahaifi na ƙwarai sai ka samu abokin tafiya, shine wannan. Muka ce a hanyar neman ma wajibi ne ka tsarkake hanyar nema. Ka tsarkake hanyar nema. Shi ma wannan bisa ƙa'idar Allah subhanahu wata'ala da ya faɗa a harshen ma'aiki yake ce masa ihfazillah. Wannan hadisi na ihfazillah yaro aka gaya ya Mu'az ne ya ce ma'aiki ya kuturna shi. Ina yara matasa kun san kuturnawa, ba zan fassara ba, ku je ku tambaya. Ya ce ya kuturna shi, sai yake ce mishi abin hawa, sai yake ce mishi bari in sanar da kai wasu kalmomi ya gulam inni u'allimuka kalimatan, zan sanar da kai wasu kalmomi. Ya ce kalimatan kamar kalmar ɗaya ce amma ba ɗaya ba ce, malamai suna faɗa irin haka. Ya ce ihfazillah ya faska, ka kiyaye dokokin Allah sai Allah ya kiyaye ka. Ma'anar to hadisin wanda malamai suke fito da ita wacce ba ta cikin baƙaƙen shine suke cewa ai yaro ne ƙarami, sai ma'aiki yake gaya mar in kana son ka yi rayuwa mai kyau a gaba, in kana so ka ji daɗin abin da ya rage maka na rayuwa tunda yanzu ka fara shi, to ihfazillaha, a yanzu ka kiyaye dokokin Allah ya hafaska. Suka ce, aka ce to ta ina kuka kai su wannan? Suka ce ku bi hadisin mana, ai a ƙarshe annabi ya kuma maimaita ya ce ihfazillaha tajidu tijahaka, ka kiyaye dokokin Allah za ka same shi yana ma jagora. To shine muka ɗauko muka ce shi ma in ka zo neman auren ka kiyaye dokokin Allah. Idan ka kiyaye dokokin Allah ko tajidhu tijahaka, ai amamaka, Allah zai maka jagora a gidan auren naka.
Ka nemo ta gari bisa shawarar Annabi, ka zo kuma ka kiyaye dokokin Allah a neman auren, lallai ta jizu ta ji haka za ka samu rayuwa mai kyau. Rayuwa mai kyau a gidan aure ba ma nufin mara matsala. Shi yasa mu a wannan dandamalin ba ma ciwo matsalar gidan aure matsala, issues ne. Kawai wani abu ne da daman normal. Ya zo mu zauna?
Zo mu saɓa.
Zo mu saɓa, in ji Bahaushe. Ya ce wai ai ko harshe da haƙori? Ana san, eh, wani ya ce amma ba fa saɓani ba ne, haƙori ne yake taune harshe. To haka shi ma gidan auren. Mata kakki damu, mijin ne haƙori, ke ne harshen. Dan ya taune ki gobe kin taɓa ganin sun ɓata?
Za a dawo.
Ana ciki.
Ana nan tare.
Da abu ya maƙale haƙorin, harshen ne zai cire masa. Shi ma harshen da ya tauna haƙorin kuma gurin taunar harshen da haƙorin zai sosa gun ciwon.
Ana tare.
Ana tare. Kewa kin yi Hausan matasa ba, ana tare. To wannan shi ne. Shi yasa sai muka ce to bayan ka zaɓi ta gari ka kiyaye kuma dokokin Allah. Muka ce shi ma gurin tafiyar da auren, in an zo auren ka yi shagali ka more, amma ka dinga hasaso Allah. Duk abin da za a yi ka ga Allah yana so. Duk abin da ka ga Allah baya so ya saɓa ƙa'ida, wallahi kar ka yi shi. Yaro maƙocinmu wallahi ya bani kunya. Ba wai kunya irin ta kunya ba, ma'ana yayi abin da ban tsammanin zai ba. Mun je ɗaurin aurensa a ɗaya daga cikin unguwannin Kano a Fanshekara. Sai an ɗaura aure, na ce masa zo mana, sai ake ce masa zo mana a shiga gidan amarya a gaisa da su mu zo mu tafi. Ya juyo ya kallon ya ce ya za a faɗa haka ina nan? Ya ce ba ku kuka ce kada a shiga ba, wasu mata sun yi ado da kwalliyar da wa'annan kuma ba muharramansu ba ne? Wallahi kamar ɗan bungalo nake zatonsa. Amma ya riƙe ya ce ku kuka ce a kiyaye. Ce in suna nan duka ba mayafi, su kuma gaya. Sai aka taho, na ce ikon Allah. Aka to wani gaban yaro ya yi ta wasa yana cewa an cuce su sun yi kwalliya za su yi hoto da mata an ƙi shiga. To sai ka kiyaye dokokin Allah. Da aka zo ana DJ ba sallah ba komai, su biyu aka yi auren. Ɗayan mai dijan an kashe kuɗi amma ba yi da gurin zama, ana tunanin wani ina za a kai shi, kuma ga uwar kuɗinsa amma ya ce ai kun ce ka a yi. In za ta yi walima na yadda na ce ta je ta tara ƙawayenta za su yi walima, kuma ni ba zan je ba. Mata su yi, mu ma ga tamu mun yi. To shi ma haka ka kamanta zai yiwu yanzu an yi yana da 'ya'ya biyu. Biyu ne ko uku? An yi auren ya wuce. Wancan da ya je ya shirman shi ma an yi auren. Ban sani ba ma an auren yana nan kuma dai ya wuce. Kuma kowa yana nan ya tsururuci abin da zai gaya wa Allah. Kowa an rubuta masa. Muka ce to a wannan gaban ma sai a kiyaye dokokin Allah. Muka ce gaba ta uku kuma bayan aure. Shine muka ce ana yin aure ka zama hadimin wannan. Shine muka ɗauko ayar da a kanta za mu tashi muke cewa ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Bai kamata sai mun karanta ba inda duka maza sai riƙe. Idan dai kana so ka zama daga cikin uba ba mahaifi kawai ka haifi ɗa ba, to bayan ka yi wa'incan ukun ga wannan. Shi ne muka ce wannan aya lallai ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa akan fassara ta muka tsaya. Muka ce Allah subhanahu wata'ala ya faɗa fassara ta baƙi da baƙi, aka ce maza su ne masu tsayuwa da kula da ba da kariya akan mata. Wannan kuma ana nufin da matarka da duka macen da kuke da alaƙa da ita. In dai mahaifinka baya nan, har malamai sun yadda uba yana iya wa uwarsa walittaka a aure. In uwarsa bata da aure, babansa ya mutu ko aurenta ya mutu, zai iya tsayawa ya zama walinta a gurin aure. Ƙawwama kenan, ba su kariya da tsayuwa akan hidimominsu, ba kawai ba wai dama ta zaluntarsu ba. An shugabantar da kai bisa ƙa'idar shugabanci na addinin musulunci. Shugabanci a addinin musulunci shine ma'aiki ya fassara shi a rabin aya, a rabin layi yake cewa sayyidul umma hadimuhum, shugaban al'umma shine mai musu hidima. Kan haka shugabanci da ƙawwama a nan ba irin ta zamani ake nufi ba. Ka ɗebi kuɗin al'umma ka yi buƙatar ka ta morewa, ta holewa, su kuma suna can da buƙata ta dole sun kasa yi ba. Ba wannan ne ba, ba na siyasa ne a yi ma jiniya a biya ma kuɗin ruwa da kuɗin wuta da komai a ciki ba. A'a, lallai shugabanci ake nufi na addini, ƙawwama. Shine muka ce Malam Yusuf Ali da ya tafsiri na Turanci yake cewa ya fassara ƙawwama da protectors and maintenance.
Masu ba da kariya, masu lura, masu ɗaukan ɗawainiya na mata. So da haka duk sanda ka ji zuciyarka tana rawa, kana jin daɗi da neman macen da za ta ɗau ɗawainiyarka, wallahi siffarka ta namiji ɗaya daga ciki ta gurgunce kuma mafi ƙarfinta. So da haka yana ɗaya daga abin da za ka yi ka zama uba, ka zama uba ga duk macen da kuke rayuwa da ita. Ka tashi ka tsaya a tsaye, ka ba ta kariya. Ba ma nufin kariya in ɓarayi sun zo. Ba ma taƙaita a nan. Ba ma nufin kariya idan wani abu na tsoro ya zo. Ba ma nufin muna nufin kariya tun daga kariya akan addininta. Ya za ka kare ta? Ku anfusukum wa ahlikum nara. Lallai ku tseratar da kanku, ku kare kawunanku da iyalanku daga shiga wuta. Wallahi duk abin da ka bata na kariya, ka sa ta ta zama matar kulle, ka yi kaza, amma baka damu da addininta ba, sai kun shari'a a gaban Allah. Ka saka musu kayan kallo su kalli abin da suka ga dama, kai babu ruwanka.
Suka ga dama.
Ni na shiga ɗaki, oh ni ko falon su bana bi, shashanci kullum talabijin. Wallahi ba shashanci ake yi ko, to kai ne shashashan raƙamul awwal.
Da bai hana ba, bai ɗau matakin da ya kamata.
Wallahi me za ta ji, me za ta kalla, me za ta yi, wallahi ka kiyaye. Na biyu, protection ɗin ko hankalinta. Me za ka yi ka daina fusata mata tunani? Akwai matar da za ka ganta a zabure take, Anty Lami. A zabure take. Wallahi in muna zaune a makaranta, wata in ta zo neman wani abu, in ce kai wannan mijinta yana haƙuri. Saboda wata ma in ka tsaya ka kalle ta, wallahi abu ɗaya ne ya mata gata, haukanta ba irin na duka ba ne. Amma za ka san ba a nutse take ba. Za ka san wannan in kana so ka cika wannan ayar sai ka ja belt ɗinka ka taɓe. To yana ɗaya daga abin da ya kare mata addininta, hankalinta, nasabarta. Akwai da yawan mazan da wallahi tallahi Anty Lami na Allah ne, ba su san wani abu mai suna zina ba, amma sai su je lahira su gansu da ladan zina in ba su sa'a ba. Sun exposing matan. Wani ya zo ya ce shi zai bar matarsa ta koma karatu, na ce kada ka batta. Ai shi ya ni ina ɗan boko, zan ce ni ba ɗan boko ba ne. Kakka batta, ka bari ku zauna a matsayin mata da miji, ka ga ɗabi'arta da hankalinta.
Yauwa, ya gane halayenta.
Na ce ya za ka cutar da ita? Kawai kun yi zance na awa ɗaya a gidansu ka aure ta, kuma ka zo ka tura ta wata sabuwar duniya, baka ga ƙwaƙwalwarta ba. Akwai matar da Anty Lami wannan shirin da za ta zo ta zauna ku yi na minti 5 ko, wallahi sai ta gyara ɗaurin ɗan kwalinta ta yi irin naki. Ita kwaikwayar abu ba komai ba ne a gunta.
Ikon Allah, wai, ai ko to kaga irin wannan ta je ta kwaikwayo wani abin ta kama shi gida.
To, akwai matar da muka taɓa shiga ɗan sau tana ciki, ai ba a yi tafiyan minti 10 ba ina jin har baban kakan da ya haifi mijinta ta faɗa da inda aka ɗaura zance take yi.
Wai, wai, wai Allah.
Shi ne wata yarinya da ta yi doguwar tafiya daga nan garin zuwa ɗaya daga cikin jihohin nan, ta ce wato ta karanci wani abu, ta ce wallahi kan ta shiga mota sau ɗaya ta ji maza suna hira, ta shiga sau 10 ta ji mata suna hira. Ta ce kuma duk hirar da maza suke, ko ta kasuwancin da za su yi, ko ta siyasa, ko ta duniya, ta ce ita kuma ta gane a hirar 10 na mata, hirar gidansu ce take ɗaukowa.
Dama. Dan na gidan miji ne, ƙwarai.
To yanzu wanda ka auri mai irin wannan ɗabi'in, in kai exposing ɗinta wallahi baka zama ƙawwam ba, sai ta jawo ma fitinar da ba za ka iya amsa ta ba a gaban Allah. Shi ne ƙawwamar. To shi ne abin da muka tsaya a kai muka ce za mu faɗa. Ka kiyaye hankalinta, addininta, nasabarta, da wa za ta yi mu'amala, duka sai ka luran mata da shi. Balantana yanzu da mu'amalar ta zama abin da ta zama. Ko gidanka ka bar matarka da ƙawa, ka ga sun cika nacin juna, ka ga yau an zo me ake tattaunawa? Ba bincike ba ne amma gwada ka gani. Ce ne kai kan wance ta kuma zuwa, za ka ga kamar aljanunta za su tashi to da walakin.
Lalle kam.
Da walakin ni mai raba ni da wance wallahi bai isa. To me ya haɗa ku da har kika yadda za ki iya rabuwa da wani abu a kanta?
Shi ne.
In dai hira ce da zumunci, zumuncin aure ai ya fi ta ko? Ka bar su sun shaƙuwa, wani abu ya shiga tsakaninsu, ka zo kuma kai ka yi sakaci, kiwo ne, kiwo ne.
Saboda haka daga cikin ƙawwama za mu ƙarƙare ma'anar ayar a gurguje. Sai Allah subhanahu wata'ala ya faɗi dalilai guda biyu. Na ɗaya ya ce falalarsa ce wanda muka faɗa daman ko a tsakanin annabawa Allah ya faɗa tilka rusul faddalna ba'dhum ala ba'd. Wayannan su ne manzannai ne wanda na fifita sashi akan sashi. Lallai to wannan fifiko ne Allah sai ya ce Allah mai girma da ɗaukaka sai yake cewa bima faddalallahu ba'dhum ala ba'd, saboda fifita sashi da ne akan sashi. Ya ce wa bima anfaqu, sai kuma na bi dalilin da yasa ka zama qawwam ɗin, ka zama protector and maintenance, ka zama kai ne a gaba, hukuncin ka za a saurara. Ya ce to saboda kuma ciyarwa da ka ɗauka na ɗawainiya. To bayan mutum ya kare wancan abubuwan, zai zo ka ɗauki ɗawainiya, ba ɗawainiya kuma ta na yi miki yi min ba. Akwai abin da mai hikima ya faɗa, na sa shi a status na WhatsApp, na ci makin gani, yake cewa ake cewa wai ita kyautatawa ba kasuwanci ba ce. Kada ka damu sai wanda ka kyautatawa ya kyautata maka.
Ya kyautata ma.
Kyautatawa umarnin Allah ce, kuma Allah yana son masu kyautatawa. Allah ka ba mu ikon kyautatawa.
Amin.
To shi ma haka tsayuwa da ciyarwa da ɗaukan ɗawainiya, ba ita macen ce ta ce ɗauki ɗawainiya ta ba, ba irin aure ne na wasunmu da ake yin yarjejeniya a kotu ba. A'a, wanda ya yassare maka ɗin, wanda ya fifita kan, shi ne ya ce ka ciyar, shi ne ya ce ka ɗau ɗawainiya. To idan kana so ka zama mahaifi, idan ta kama za a yi bara, to ba 'ya'yanka ne ko matar za su yi bara ba, kai ne za ka yi bara. Kai ne da haƙƙin ci da su, ba su ne da haƙƙin ci da kansu ba.
Ba su ne sosai.
Kada ka taɓa yadda, ko da ta kai ku da suna ɗaukan wata ɗawainiyar tasu, amma ka ji ƙasƙanci da damuwa a ranka, kuma kada ka yadda su fita su barka. Duk inda suka je neman kuɗi, su ji an ce babansu ya daɗe da zuwa nan ya wuce. Kada ka yadda, taskar Allah ce, ka bazama, ka saka kuma imanin wati saba, shi ne za ka zama mahaifi. Amma wallahi ka haifa ka tozarta haƙƙi, kana can a uba.
Bai zama uba.
Ka dai haifa, mahaifi ne kai, kana can a mahaifi.
Mahaifi yauwa, yauwa, ba uba ba ne.
Amma uba ga uban ga aikin da za ka yi. So da haka shine ƙawwamar. Lallai ayar kuma ta ci gaba da cewa, ta ci gaba da magana akan wasu abubuwan, shine take faɗan ɗabi'u na mata na gari. To kaga ayar sai malamai suke cewa kinaya ce, ake cewa fasalihatu qanitatu hafizatul lil ghaibi bima hafizallah wallati tahafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna fa in ata'anakum fala tabghu alaihinna sabila inna Allaha kana aliyyan hakima. Sai Allah ya faɗi siffofin mata na gari, ya yabi wasu ya ce masu biyayya. Sai daga ƙarshe yake cewa idan kuma suka ƙi muku biyayya, to ku ƙaurace musu a gurin shimfiɗa, sannan ku yi matakai. To hikimar sai malamai suka ce ayar Allah ya raba ta gida biyu. Kai namiji ga naka ɓangaren ƙawwamar, ka tsaya ka lura da su. Sannan aka faɗi ita kuma maganar mace ta gari. Ashe idan kana so ka zama uba, kada ka damu da matarka me ɗabi'unta a karan farko. Ba ta yi kaza ba, mun yadda duk ba ta yi ba. Ai Allah bai fara faɗarta a matsayin nagari ba sai da ya faɗe ka kai ga nauye-nauyenka. Ka sauke, idan ka sauke shine kake da ɗan idon kalla.
Sai ka yi mita.
Har aka ce ka ƙaurace mata a gurin kwanciya, har aka ce ka dake ta dukan da ba zai cutar da ita ba, har aka ce ai kaza ai kaza, amma ba ka yi wa'yancan ba, ka zo za ka yi wannan. Saboda haka kawai kai uba ne kawai, kawai wani dictator ne wallahi, kuma ka ji tsoro.
Waye.
Wani aka ce Allah ya saka duk yadda kuke riƙe matanku Allah ya muku irin wannan riƙon. Ya ce don mugunta, ai mu 'yan adam ne masu gajiyawa.
Cap. Oh, to, to.
Aka ce ai Allah baya amfani da gajiyawa, ai yana amfani da iya ƙoƙarinka da abin da za ka iya ne.
Ƙoƙari sosai, sosai.
Kawai ka ce amin malam. Ya ce shi ba zai ce amin ba. To wannan shine ƙawama a taƙaice kenan. So da haka duk mai so ya zama uba ba ya taƙaita ga mahaifi ba, ya riƙe waɗannan abubuwa guda huɗu. Lokaci ya hararen, ya ma yi min sigina na fuska, ya kuma sigina na fuska. Bari mu tsaya a nan. In Allah ya ba mu dama za mu ɗan ƙarƙare akan bambancin uba da mahaifi, daga nan kuma sai mu tsallaka bambancin uwa Da ita kuma mahaifiya. Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ya datar da mu lallai mai amfani da baiwa da falala da Allah ya mana ta auratayya da haihuwa gurin gina abin da zai cece mu ranar alƙiyama. ‘Yan uwa masu yi mana addu'a, masu yi mana fatan alheri, mun gode, mun gode. Allah ya taimake mu, ya bar mu akan daidai, ya gafarta kurakuranmu. Wani kuma bawan Allah da muka yi, Alhaji Jamilu, da muka yi wa yaran Juma'a, shi ma ina ƙara godiya. Mun gode, Allah ya saka da alheri.
To masha Allahu, 07035151376, 07035151376 ita ce lambar da za a kira don neman shawara ko a rubuto wasiƙa domin a ba da amsa a cikin shirin. A madadin Malam Abdulkadir Ali Ahmad, Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To masu sauraronmu, nan muka kawo ƙarshen wannan shiri a yau. In Allah ya yarda za ku ci gaba da jinmu da sabbin shirye-shiryen da za mu riƙa kawo muku. Sai dai kar ku manta a danna mana subscribe, sannan a yi liking, sannan kuma a yi sharing saboda 'yan uwa da abokan arziki su amfana. Duk lokacin da sabon shiri ya fito kuma zai zo gare ku. A madadin wacce ta tace shirin ya zo gare ku, Aisha Nahaya Ibrahim, ni Lamis Mai Murtala nake mana fatan alkhairi.